Tarƙashi, yanzu yanzun nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da adireshin na Naira ga 'yan Najeriya. Ya yi kuma muhimman bayanai wanda za a iya cewa dangane da wayar ma da al'umma kai maganar batun Naira da kuma canji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu 'yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu ko fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Safiyar yau ɗin nan ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi bayani ga 'yan Najeriya inda ya bambance adadi da kuma yanayin halin da ake ciki dangane da karɓa ko rashin karɓar kuɗaɗe. Shugaba Buhari ya tabbatar da ₦500 da ₦1,000 sun gama aiki, amma dai ya tabbatar da cewa za a ci gaba da amfani da ₦200, tsohuwar ₦200, wacce wato za a ci gaba da amfani da ita har sai lokacin da wato wa'adi ya zo ko kuma na wasu kwanakai a nan gaba kafin a ɓatar da ita ko a daina aiki da ita. Wannan dai shine oda da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar dangane da new naira and old naira. Wannan lamari dai za a iya cewa ya ba mutane ba zata da dama, inda wasu ke tsammanin za a ƙara wani wa'adi ne ga kuɗaɗen gaba ɗaya. Sai dai al'amarin ya tabbatar da cewa 500 da 200 da 1,000 sun daina aiki, amma za a ci gaba da amfani da ₦200 kenan. Wannan dai al'amari na ci gaba da ɗaukar hankulan al'umma dangane da naira redesign ɗin bayan da gwamnoni suka maka shugaban ƙasar Muhammadu Buhari da kuma Godwin Emefiele a gaban kotun wato ƙoli. Kamar da kotun ta dai ta sa rana 22 ga wata domin ci gaba da sauraron wannan ƙara ta gwamnoni da kuma shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Sai dai za a iya cewa wannan al'amari ya ƙara ɗaga hankalin mutane, inda mutane ke gani ai an mutu dai ba an gudu dai ba a tsira ba, domin kuwa kamata ya a ce an dakatar da wannan canji ko kuma wa'adin gaba ɗaya, a ci gaba da amfani da kuɗaɗen gaba ɗaya har ma su ƙare. Sai dai wani abin mamaki shine yadda aka ga an ware ₦200 kacal a cikin kuɗaɗen. Wannan ke nuni da cewa akwai dai wata manaƙisa a cikin al'amarin, ko kuma dai iya talaka wato ake ganin zai iya wato amfani da waɗannan kuɗaɗe. ₦200, ₦200 dai za a iya cewa ba ita ce babban kuɗin Najeriya ba, kasancewar ₦1,000 ita ce kuɗi mafi girma a Najeriya. Wannan al'amari ya sa kuma an daƙile waccan 1,000, alhali su suka fi yawa a hannun mutane. Ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa.